A nan a liƙa a nan a goga a nan.
Wannan shine faifan bidiyon mu kashi na biyu, karatun Malam Musa Sahabi Zaria.
Shagon kawai biya ake aiwa mace.
Allah ya sa a gama lafiya a cikin garin Ɗanja.
Tana fitowa sai sa ta a gaban mota, sai ya wuce wani shopping complex. Idan aka je, tun tafiya da yake da ita a mota, yana tafiya yana kallon dama da hagu, ya ga ana kallonta, to in ana kallonta to ta biya shi. Suna zuwa shagon siyan kaya, in yi fakin ba fa zai fita ba, zai haka ya buɗe mata ƙofa, ita za ta shiga ta siyo kaya ta fito. Tana tafiya sai duk ya kalli waɗanda ke kewayen wurin. Idan ya ga duk an tsira mata ido, to buƙatar shi ta biya.
Sakare.
Idan ta fito sai ya maza ya fito, zai zo ya buɗe mata ƙofa. Ga ta tana tuwa, amma zai ta kallon waɗanda ke kewayen wurin. Idan ya ga ana ta kallonta, sanda za ta shiga mota sai ya jinjina mata haka, ta gama biyan shi. To duk wanda zai ce sai mai kyau zai aura, wallahi azim tunani ne irin na kiristocin turawa. Annabi da ya zo ya buge irin wannan tunani. Sai kuma wanda zai yi aure ya ce shi sai 'yar dangi, sai 'yar dangi. Wannan tunani ne irin na jahiliyar larabawa, saboda balarabe a wancan lokacin shi kuma yana da matsala na tsokana, rigima, jan rikici, jan faɗa. Balarabe zai iya shekara 100 dangin kuna faɗa da wancan dangin, duk wanda ya taso zai yi gado. To da haka in sun tasan ma aure sai su nemi 'yar dangi, ta yanda ko da ya dai jawo rigima bayan dangin shi, to matar shi na da dangi, kaga za su zo a taya shi faɗa. Ka ji tunaninsu, su ma wannan tunanin manzo Allah ya buge tunaninsu. Sai ya ce akwai waɗanda in sun tasan ma aure suna neman mai addini. Sai annabi ya ce kai musulmin arziki in ka tasan ma aure ka nemi mai addini. To wancan hadisin na Tirmidhi sai ya nuna kyakkyawar ɗabi'a da addini, sai an haɗa biyu. Wannan ya sa mai littafin Azzawaji yake cewa idan aka rasa wanda ya haɗa biyu, kyakkyawar ɗabi'a da addini, wannan yana da kyakkyawar ɗabi'a ya zo neman auren, amma ba a ga ya damu da harkar addini ba. Wannan kuma yana da addinin, ya damu da harkokin addini, amma duk wanda ya mu'amala da shi zai ga bai da ɗabi'a. In ɗabi'ar shi abinci ne, kare ma ba zai ci ba saboda muni. Kun gane ko? Amma kuma duk inda za a yi wa'azi ko karatu za a ga da su a wurin. To wannan ya rasa ɗaya, wannan ya rasa ɗaya. To ciki in sun zo neman auren ƴarka, wa za ka ba? Jama'a kun gane ko? Shi sa Abu Zawa'id da ya tambayi Sayyidina Umar, na samu kaina cikin irin wannan matsalar game da ƴata, me ya shawararka? Ya ce zawwijha mimman yattaqillah. Duk ka auna ka gano waye mai tsoron Allah cikin su, ka aura masa ƴarka. Kar ka damu da tarin ilimin sa. Dan mai tarin ilimin da bai da ɗabi'a, idan fa wata tsiyar ka ce za ka ja mai aya ko hadisi, ya fi ka sanin su ba.
Gaskiya ne.
Wata ayar da ka ja shi zai ƙarasa, wata ayar ma baka ja ba shi ji dawo maka ita, dan ya san su. Da haka ake neman mai kyakkyawar ɗabi'a fiye da a ce a ba mai addinin da bai da ɗabi'a. Jama'a kun gane? Duk da wani malami yana cewa ai wanda ake cewa mai addini shine kawai wanda ya tsara sallah a kan lokacinta a cikin jama'a, sannan yana kwatanta yin ta irin yadda ya ji an ce annabi haka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine mai addini. Mai ɗabi'a ko wanda ya tsara abu takwas: yin abu don Allah, gaskiya, riƙon amana, cika alkawari, girmama na gaba, mutunta sa'a, tausayin na ƙasa, sai kuma kunya. Waɗannan abubuwa guda takwas, Abdullahi ɗan Mubarak ya ce duk musulmin da ya rasa su ya san an rasa shi. Idan aka so a haɗu a kansa a mai kabarbari huɗu ma kamar ya mutu, dan zaman shi cikin mu ma bai da amfani.
Subhanallah.
Jama'ar musulmi kun gane ko? So ta ɓangaren kyakkyawar ɗabi'a wannan, ko da yake mu za mu tafi ne.
Kar in ta ja kuma na ce maganganun minti 10 zan yi, ba zai kai 15 ba. A'a, ai akwai wasu karatuka da muke da su a can gida ne kuma. Watan tsakanin da Allah, bari ku ji. Sai dai wani lokaci in mun samu dama, ga Malam Hamis, za mu zo mu ɗan yi nasiha a nan, amma a yanzu abin da nake son ambata zai zama mun a takure. Mu sani ya ku iyaye, Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Iyaye, ku ji tsoron Allah. Idan za ku aurar da 'ya'yanku, ku sani za ku kai su bauta ne ɗakin wani ƙaton namiji. Don haka kowannenku ya kalli ɗakin wani namiji zai kai 'yarsa yin wannan bauta. Ta ce ya tabbata mai mutunci za ka yi ka ɗakinsa. Wanda ya sa Ibn Taimiyya a majmu'arsa yake cewa, ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah. Idan za ku aurar da 'ya'ya, ku sani bai halatta ku aurar da su ga mutanen banza. Wanda duk ya aurar da 'yarsa ga mutumin banza, ya ce kamar ya yanke zumuncin da ke tsakanin shi da 'yan. Fauzanul Fauzan cikin littafinsa Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat yana cewa iyaye, ku ji tsoron Allah. Idan za ku aurar da 'ya'yanku, ku aurar da su ne saboda maslahar kansu, ba saboda maslahar kanku ba. Jama'a, kun gane ko?
Na'am.
Wanda ya sa duk yadda za a aurar, in an mata wancan tsarin, to ba a ɗaukar ta a kai ta ɗakin miji. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza zaffahu imra'atan ila baiti zawjiha ya'murunaha bi khidmati zawj wa ri'ayati haqqi.
Amin. Sallallahu
Sahabbai in za su kai ya ɗakin miji, to akan zaunar da ita manya, a ba ta umarnin in kin je ɗakin miji za ki riƙa yi mijinki hidima, za ki riƙa mai wanki, ki riƙa mai guga, ki riƙa gyara mai kaza, kina kintsa mai kaza. Kalli Asma'u, Nana Asma'u, yar Nana Aisha, kalli yadda take wa miji. Ita za ta share wurin da dokin mijinta ya kwana, ta ɗau lauje ta zagaya bayan gida, ta yo ciyawar da dokin zai ci. Idan ta yo, ta zo ta zuba ma dokin ya ci ciyawa, ta ɗebo ruwa ta aje ma dokin. A daidai lokacin da ta kintsa wa miji abin da zai ci, ta kai mai ruwa ya wanka, kamun ya gama kintsawa ta ɗauko sirdi da linzami da likafa ta zo ta sa ma dokin. Ce mai gida, an gama shirya maka abin hawa. Kalla ka ga in ya fito, ita ke gaba ta cire da baibayin da ke kafar dokin, ta jalin zamu ta fita da dokin waje. In zai kama ta tare shi a hankali, ya taka ya hau ya zauna. Ta ce Allah ya saka maka da alkhairi, wannan fita da kake koyaushe kana nemo abin da za mu ci, me za mu iya ce ma, me za mu iya saka ma da shi in ba addu'a ba? Allah ya kai mana kai lafiya, Allah ya dawo mana da kai lafiya, Allah ya tsare mana kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce in ya yunkura zai tafi, saboda daɗin addu'ar da take mai da yake ji, sai ya ɗan ƙara tsayawa, sai ya ta ƙara sababbin addu'o'i, sai ya ta jin daɗi. Jama'a, kun gane ko? Ya ke Hafsa, ya ke Asma'u, duk wannan kwana da shatale-tale da ne a matsayin ku na 'ya'yan malamin sunna, ku sani akwai abubuwan da ya kamata a ce an zaunar da ku an gaya mu. Kamar yadda Jabir Aljazairi yake cewa kar a faɗa wa matsala aure. Wata yarinya a zamanin Annabi, mahaifinta yayi cikin manema ta tsayar da ɗaya taƙi, ya kawo manemi taƙi, sai je gaya wa Annabi ya ce a kira ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke yaya, manema sun zo, kin ki tsayar da ko ɗaya, mahaifinki ya kawo miki, kin ƙi yarda, me ya nufin ki? Ta ce manzon Allah, tambaya dama nake so ni, waɗanne haƙoƙa ne namiji Allah ya ɗora ma wacce ya aura, dan kar in faɗa ma gaɗa a gicciye misali, in fara sanin haƙoƙin da za su hau kaina kamun in yi auren.
In yi aure. Gaskiya ne.
Annabi ya ce tana da gaskiya. Kin ga In tun daga tsakiyar kan mijinki ƙuraje ne masu fitar da ruwa mai ɗoyi mai wari gaba ɗaya jikin shi har ƙarƙashin tafin ƙafarsa, za ki sa harshe ki lashe shi tas, baki isa a ce kin biya ko kin sauke haƙƙin miji da Allah ya ɗora a kanki ba. Jabir Aljazairi ya ce huquq azawjiyya sun kaskashi uku ne. Akwai haƙoƙan da miji yake ɓantu da su, ko ɗaya mace ba ta da su. Akwai haƙoƙan da mace ce take ɓantu da su, ko ɗaya a cikinsu miji bai da su. Akwai kuma haƙoƙan da suka yi musharaka, dole ta bashi su, dole ya bata su. Ya ke Hafsa, ya ke Aisha, ki sani in ku sani in an kai ku ɗakin mazaje waɗanda aka aura muku, ku ɗauke su mazajen auren ku, kuma su Allah ya ɗora a kan su ne masu tsayuwa a kan al'amarin. Aljanna ku tana ƙasansu kamar yadda wutar ku take ƙasansu. Hanya mafi sauƙi na samun aljanna tana cikin yi wa miji biyayya. Ku fahimci wannan. Sannan ku zama masu girmama iyayen mazajen. Idan iyayen na dare, ku riƙa girmama su. Idan sun rasu, ku riƙa yawan yi musu addu'a, mazajen naku na ji. Sannan ku riƙa mutunta 'yan uwansu irin yadda kuke mutunta 'yan uwanku. Idan 'yan uwanku sun zo gidanku, yadda ba ku zaune ba ku tsaye sai kun yi abin kyautata musu, to 'yan uwan mijinku in sun zo gidan, ƙannin shi da yayin shi, kar ku zauna, ba ku zaune ba ku tsaye. Duk abin da za ku yi na nuna kun kyautata musu irin yadda kuke ma 'yan uwanku, ku yi musu. Wannan yana daga cikin abin da ke taimaka ma 'ya mace zama lafiya da miji. Sannan ko me miji ya kawo, ku ce kun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fa haka. Wannan ɗabi'ar ɗabi'a ce babba wacce ake da buƙata a musulunci, duk wacce aka aura ta kiyaye ta. Miji na kawo abu, ki runguma hannu biyu ki ce kin gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raba ka da mahaifa lafiya, in sun rasu Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa a wuce haka. Ki ta mai addu'o'i na alkhairi saboda ya kawo, kakki kalli ƙanƙantar kawowa. Idan na ce zan ta magana zai zama kuma in ta tafiya, amma a ƙarshe bari in ba da labarin wani abu wanda ya faru, duk bai fi sati 2 ba ake gaya mu, to da shi sai in rufe. Muna tare da mutum yake gaya mu wani abu da ya faru. Zan gaya ma ke Hafsa da ke A'a da ke Asma'u don ku kiyaye kan wannan gaba. Tsakanin nan kun san tun malaman jami'a ai sun yi wurin wata 8, wasu 9 ba albashi. To wani sai aka ɗan biya su ko na wata 5 ne, dama da buga-buga yake ta rayuwa. Daga bashi sai ya wuce kasuwa, sai ya siyo buhun masara ɗaya, sai ya wuto gida da shi. Yana zuwa da buhun masara, mai mashin ya aje, ka kama aka shiga da shi gida. Da shiga da shi cikin gida, wai matar shi ta fi son buga-bugar da ake ta yi tunda ba albashi. Amma kawai sai ta irin nuna, a'a wannan fa ya ce ai kin san alhamdulillah albashi aka samu, kuma na ji raɗe-raɗe ana cewa bana da yiwuwar za a yi yunwa a duniya. Kuma duk wanda ke jin BBC da Voice of America sun faɗa cewa da yiwuwar duk duniya bana za a yi yunwa 2021 ɗin nan, saboda duk duniya ce matsalar ruwa bai kai ba.
Gaskiya ne.
Ba Najeriya ba ne, duk duniya ne. To sai suka fitar da wani analysis na musamman akan kuma Najeriya a Afirka, cewa ba inda kuma ake ji musu tsoron yunwa irin Najeriya a Afirka. Saboda daga cikin manyan jihohin da suke noma mai yawa na abinci, jihar Kebbi, suna noma shinkafa mai yawa. To an yi ambaliyar ruwa, ruwa ya tafi da shinkafa aƙalla ta biliyan 5 da wani abu. Ba fa miliyan ba, biliyan 5 da wani abu. Wanda wannan shinkafar za a iya cewa ta ishi jihohin arewacin Najeriya. To banda jihar Kebbi, to jihar Jigawa ma an samu wannan ambaliyar abinci mai yawan gaske. Suka ce inda kuma ake yin noma da yawa a jihar Katsina Jihar Zamfara, wani ɓangare na Sokoto da jihar Kaduna, masu yin kidnapping sun hana noma a wurin. So don haka ana ganin da yiwuwar za a samu matsala na yunwa a yankin Najeriya wata a 2021 ɗin nan. Da haka da ya ji waɗannan analysis ɗin, sai ya ga bari ya siyo buhun masara ya aji. Yana shigo ce, buhun masara kuma? Sai ya ce ai ga abin da na ji, gara mutum ya tattali. Wallahi ya ɗauka irin kamar ba wani abu ba ne. Da ya ɗan ƙara fita sai ya ƙara jin wasu labaru cewa da yawa fa masara tun tana 14,000 da wani abu, da yawa fa za ta iya kai 17,000. Ana dawowa kawai sai ji an ce ai an je kasuwar Kogi ne ko ina ne 16 da ɗari kaza. Sai ya ga kai, bari ya je ya ƙara siyo wani buhu. Sai ya je ƙara siyo buhu ya kawo gida. To da shigo da buhun ne sai ya ce a wannan fa, sai ya ce ai yanzu wannan ma 16 na siyo shi. Amma ka zo ka tara mana masara, masara kuma haka kamar wasu jakuna,
Subhanallah.
kamar wasu jakuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ce wallahi da masarar nan gara ka fitar da ita ka siyo mana ko da rabin buhun shinkafa ne.